Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo na wannan satin da ɗora. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne yadda ake creating na sticker, ko kuma in ce yadda ake haɗa sticker na WhatsApp wanda ake tura ma mutane. Da tarin yawa mutane na ji suna ƙorafi kuma suna complain, sannan da tambayoyin cewa ya za a yi su su haɗa wannan sticker bayan kuma sai dai suke ringa gani a wajen abokanansu. To insha Allah in har ka kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka wannan haɗa sticker a WhatsApp ɗinka, kai ma ka ke ringa tura mutane. Kuma in kana so za ka haɗa hotunanka a matsayin sticker ka tura ma mutane. Domin ka wannan application, domin ka haɗa wannan sticker a wayanka kake tura mutane, ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, sai kuma ka ga ya ake abu. To da fari kana buƙatar application mai suna Personal Sticker. Bari mu je ku ga application ɗin mai suna Personal Sticker. Wannan application mai suna Personal Sticker, ko in ce muku sticker, ana iya downloading ɗinsa a Opera ko Google Play Store. Sa'annan kuma zai yiwu in har ka samu a wajen wani abokinka ma za ka iya tura wajen shi. Idan baka san yadda za ka samu wannan application ɗin ba, na ajiye wannan links ɗin downloading ɗinsa a ƙasa. Akwai website da na ajiye a ƙasan wannan bidiyon da kuke gani, za ku taɓa zai kai ku inda za ku yi downloading wannan application mai suna Personal Sticker, ko in ce muku sticker. Sa'annan kuma duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon kada ya manta mana subscribe, ya liking kuma ya share ma 'yan uwa da abokan arziki. To da fari bayan ka saukar wannan application ɗin, ko in ce ka yi downloading wannan application ɗin, ka yi installing ɗinsa a cikin wayanka kenan, sai ka buɗe wannan application ɗin. Da zarar ya shiga zai kawo muku wannan abun. Yana kawo, kada ka damu, ka yes continue na tsakiyar nan ko sai ka yi. Daga nan zai kawo muku wannan rubutun, sai ka taɓa don't share na ƙarshe. Daga nan zai shiga da ku na page empty da ku ga rubuta sticker a sama, sai kuma a ƙasan nan za ku ga rubuta "Create your new sticker pack". To sai ka taɓa shi ɗin. Kun ga abin da ya kawo a saman nan, gashi nan wannan waje ya kawo ko? To abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka taɓa sticker 2 ɗin, ka taɓa gefen shi nan. Kana taɓa zai shigo da kai nan wajen. Kun ga ya kawo sticker ɗaya, biyu, ga na uku nan. To idan kana so kai ka ɗaura naka sticker ko hotonka da kake so ka ɗaura a sticker, to a saman nan sai ka taɓa add sticker pack. Kana taɓa add sticker pack zai kawo maka wannan "Allow sticker to access photo media and file on your device". Sai ka yi allowing wannan abu. Kana haka zai shigo daga cikin hotunanka. Kuma sa'an nan za ku ga cewa ya kawo muku wannan abu nan wajen shiga memory. Kun ga ya kawo muku wajen hotunan ku. Idan kana so ka je kan gallery ka ne ka zaɓi hoton da kake so, sai ka taɓa wannan ɗigo guda huɗu, guda uku na saman nan ta hannun hagu. Kana taɓa shi, kun ga ya kawo maka gallery ka a ƙasa. Wannan kana taɓa gallery zai shigo da, sorry, sai ka taɓa gallery. In ya shiga maka gallery ka ɗin, sai ka je inda hoton da kake so yake. Misali kamar yanzu na taɓa nan wajen saman nan, in taɓa other album, album ɗina wanda na ware kenan na hotuna ba. Bari in je inda hotuna suke. Bari in buɗe na folder na sticker. Kun ga hotuna. To duk hoton da kake so in har muddin ka taɓa shi zai adding nashi zuwa wancan application ɗin. Misali kamar wannan hoton, idan ina son ɗora shi a sticker, sai in taɓa wannan hoton. Kun ga ina taɓawa, kun ga ya kawo hoton. Daga nan sai ku iya pushi ko kuma inda kuke so dai ku saita shi. Kamar haka ne ya isa, sai in taɓa load. Duk wani hoton da ka taɓa in ka ya zo nan wajen, kana taɓa load ɗin zai adding ɗin shi zuwa nan. Kun ga ya kawo wannan hoton zuwa nan wajen, ya kasance shine sticker na huɗu. To ta yaya za ku yi ku ɗaura shi a WhatsApp ɗin? A ƙasan nan ku kula a rubuta add to WhatsApp. Add to what? WhatsApp. Kana taɓa wannan add to WhatsApp ɗin. Kun ga WhatsApp guda biyu ne nake amfani da su. Ina amfani da WhatsApp haka, sannan kuma ina amfani da GB. To yanzu ni ina son buƙatar ɗora shi ma WhatsApp a GB ne. Kun ga na taɓa WhatsApp GB. "Will you like to add sticker to WhatsApp?" Sai in taɓa add. Na adding ɗin shi ko? Idan ina son ɗora ma ɗayan ma kenan su zama to WhatsApp ɗina duka biyu suna da wannan sticker, sai in sake taɓa add ɗin again, sai in taɓa wannan WhatsApp ɗin, sake taɓa shi. Shi ma zai ce min "Will you like to add sticker pack, sticker 2 to WhatsApp?" Sai in zaɓi add. Wannan na yi haka ne saboda masu WhatsApp guda biyu. Idan WhatsApp ɗin kaɗai ne, da zaran ka taɓa ma da kanshi zai ɗora shi, shikenan. Daga nan abin da za ka yi menene? Sai ka yi minimize ka fita, ka je kan application ɗinka na WhatsApp. Kun ga dai duka su biyu na ɗora musu wannan sticker. Na ɗora ma GB, na ɗora ma WhatsApp ɗina haka nan. Da bari mu buɗe wannan WhatsApp ɗin ku ga yadda yake. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin, za ka iya taɓa wani friend ɗinka da kake so ko kuma group kamar yadda kuke gani wannan da na shiga. Kana shiga sai ka taɓa wajen rubutu. Daga nan sai ka taɓa wannan emoji kan fuska abun nan, kana taɓa shi. Ku kula a nan wajen, ku kula da kyau. Kun ga tambarin abun nan sticker application na yanzun da kenan. Kun ga tambarin shi nan ko? Kana taɓa shi Kun ga ya kawo muku wannan hotunan da na haɗa na sticker na yanzu yanzu na ɗauka. Misali kamar hoto na, idan ina son tura, sai in taɓa shi. Kun ga ya zama sticker, wannan hoton zai tura sticker mai suna Sani Boy. To da haka ake haɗa sticker ma WhatsApp, sannan kuma ake tura ma mutane. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo na wannan tutorial ɗin, kamar yadda na gaya muku, ku yi subscribe, ku yi liking, kuma ku yi sharing ma sauran 'yan uwa da abokan arziki saboda su ma su san yadda ake haɗa wannan sticker a cikin wayansu.